Gidan abinci ya ce ya kat, ya yi sayayya falle da bayan mota nufi gidan marayun nan. A harabar gidan gaba ɗaya babu kowa da aka gaba ɗaya suna ɗakunansu. Ya yi sallama ofishin mama da baƙi a ciki, sai da suka fita sannan ya shiga. Mama ta ce, "Yauwa, kaka min takardar sakin Mariyan ne?" Ya zube a ƙasa gwiwansa bibbiyu. "Ki yi mini rai don girman Allah mama, ki yi haƙuri don Allah don Annabi. Duk hukuncin da zaki yi a kaina na amince ki min, amma don Allah kada ki raba ni da Mariya. Mariya da ‘'ya'yana su ne rayuwata, in babu su ne matawa rayuwar wallahi ba tabbatacciya ba ce." Ta ce, "Ga rayuwarka can a gida, kuma gashi kana nan kana tabbace da ita. Ka tashi ka fita ka bani waje, ka kamin takardar sakin Mariya, ita kaɗai nake buƙata, idan ba so kake na yi ƙaranka ba." Ya yi zaman dirshin a ofis ɗin nata, yana ɗaga hannu yana roƙonta, "Mama, don girman Allah ki tausaya mini ni da ‘'ya'yana, ki yi mini rai kada Mariya ta bar mu. Wallahi ‘'ya'yan nan za su zama marayu, su zama marayu. Matar uba ba za ta riƙe ‘'ya'yan nan ba, izaya da azaba za ta yi musu. Kaga ka cika mini kunne, ina da abin yi ba, saboda ita ce uwar ‘'ya'yan da za ta zauna ta yi maka bauta ko shi yasa ka takura mata? To ita ma mutum ce, ko kuma an ce maka daga sama ta faɗo ne? To ita ma ‘ya ce kamar kowa. Su ma waɗanda suke nan gidan su ma ‘ya'ya ne. Yadda ka ce ba ta da gata da iyaye, gatan kowa Allah, kuma mu ma nan iyayenta ne, don a hannunmu ka aure ta, mu muka rene ta tun tana jaririya, haihuwarta ne kawai ba mu muka yi ba. Don haka ba za mu bari ka cutar da ita ba, don ba mu muka haife ta ba, ba zai yiwu ba. Za mu tsaya mata, ba za mu bar ka ka cutar da ita ba, kuma mun barka da Allah, darajar 'ya'yanta ba za mu ɗaure ka ba. An yafe maka, amma ka je kai da Ubangijinka, idan da haƙƙinsu a kanka za ka gani. Ka tashi ka bani waje, zan kulle ofis na." Ya yi ta mata magiya da ban haƙuri har da hawayensa, amma ta ƙi ko saurarensa. Ya fita koro shi daga ofis da ta rufe ofishinta, ya zauna a bakin ofis ɗin ya zabga uban tagumi. Ita kuwa ta yi shigewarta gidanta. Kowa ya shige gida, ya shiga gidanta sai ya ce mata, "Mijin Mariya fa yana nan a takure jikin ofis ɗinki ya yi tagumi." Duk wanda ya zo wajen ko kuma ya zo wucewa sai ya ce, "Don Allah a cewa Mariya ta leƙo ko da 'ya'yan ne ya gansu ko zai samu sanyi." Mama ta ce, "Ku bar shi yayi ya gama." Mariya da su Ummeme kuwa suna nan gidan mama a zaune. Sai da dare yayi nisa, Saminu yana zaune a ƙofar ofis ɗin mama. Ba shi da niyyar tafiya. Mama ta yi wa mai gadi magana ta ce, "Ka tashi ka fitar da wancan ka kulle mana gate ɗinmu." Mai gadi ya zo ya tashi Saminu, ya buɗe buɗin motarsa ya fito da kayan ciye-ciye da taliya da indomi wadda ya kawo ‘ya'yansa ya tafi. Da safe mama ta sa aka kwashe kayan duka aka kai gidan Hajiya Yalwa, tunda su Imam ɗin suna can. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a littafin Mu Ma 'Ya'ya Ne, littafi na uku. Kuma daga taskar Ɗan Hamza kuke sauraron wannan daddaɗan labari wadda Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi, Ɗan Hamza ya karanto muku. Wannan kenan. Ya kasance ranar Alhamis ne bayan an tashi daga makarantar boko, saboda zaraftun da mijin Mariya yake ta yi, yasa yanzu Mariya ta daina zaman harabar filin gida, sai dai can wajen ɗakunansu inda ta san babu damar wani namiji ya shigo. Safiya, Surayyat, Ummimi da wasu daga cikin 'yan matan gidan suna zaune a farfajiyar gidan. Yaran nan suka yi ƙungiya suka zo gaban Ummimi tare da cewar, "Anti Ummita, ki yi mana wani tarihi na matan Annabi mana." Ta ce, "Allah sarki Sa'id da Mutare," wadda koyaushe suka riƙa cewa, "Yaya Ummimi, ki yi mana tarihin Annabi." Safiya ta ce, "Allah sarki, sabo da su Sa'id da su suke ce miki yaya Ummimi." Mama ta ce, "A daina gaya miki domin kina tuno da su, yaran nan su koma ce miki anti Ummita." Amma ina, Duk da haka ba za ki manta da su ba. Hafsa sun shekara da barin gidan nan fa yanzu haka yaran nan. Ummimi ta ce, wallahi Safiya, ko me aka yi wanda ya ɗan shafe su sai sun faɗo mini a rai. Sadiq ya ce, don Allah anti Ummita, ki yi haƙuri ke mana tarihin nan. Shikenan, zan yi muku tarihin auren Nana Hafsat da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To farko, Nana Hafsatu ta auri Kunaisu bin Kuzaifata kafin ta auri Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kunaisu bin Kuzaifata yana daga cikin musulman farko waɗanda suka yi hijira zuwa Habasha. Ya yi hijira ne tare da matarsa Hafsat zuwa Madina, amma Allah da ikonsa sai Allah ya masa rasuwa a sanadin raunin da ya ji a yaƙin Uhudu. Aurenta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuwa ya kasance ne yayin da Nana Hafsat ta gama iddar rasuwar mijinta Kuzaifata, sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya sadu da Sayyidina Usman ya ce mishi, in kana so zan aura maka Hafsat. Sai Sayyidina Usman ya ce, ka yi haƙuri, zan duba lamarin. Bayan wasu kwanaki sai Sayyidina Usman ya je wurin Sayyidina Umar ya ce da shi, ba ni da niyyar yin aure a wannan kwanaki. Sai Sayyidina Umar ya sadu da Sayyidina Abubakar ya ce da shi, idan kana so zan aura maka Hafsat. Sai Sayyidina Abubakar bai ba shi amsa ba. Sayyidina Umar ya ce, na fi jin zafi game da Usman. To bayan an samu 'yan kwanaki sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi zai aure ta, sai na aura masa ita. Bayan nan sai Sayyidina Abubakar ya zo wurin Sayyidina Umar ya ce, wataƙila ka ji haushi na lokacin da ka min maganar Hafsat ban amsa maka ba ko? Sayyidina Umar ya ce, na ji haushi ƙwarai. Sai ya ce, babu abin da ya hana ni magana a wannan lokaci da kai min zancenta, saboda na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambatonta. Ni kuwa ba zan bayyana sirrin manzon Allah ba. A wata ruwaya kuwa cewa aka yi Sayyidina Umar ya je wajen Annabi game da lamarin, sai Annabi ya ce da shi, ba na shiryar da kai ga sirikin da ya fi Usman ba, na kuma shiryar da Usman sirikin da ya fi ka ba. Saboda haka sai ya aure Hafsat, ya aura wa Usman ‘yarsa Ummu Kulsum. A nan idan muka yi duba da nazari, za mu koyi abubuwa kamar haka a cikin wannan abu uku. Na farko shine za mu fahimci yadda auren ya auku. Yana nuna mana cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Nana Hafsat ne domin ya faranta wa Sayyidina Umar rai. Gargaɗin da mahaifinta ya yi mata kuwa lokacin auren. Wata rana matar Sayyidina Umar ta gaya masa cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan mayar masa da magana, har ta hakan yana sa ya wuni cikin ɓacin rai. A take Sayyidina Umar ya je wajen ‘yarsa ya tambaye ta gaskiyar lamarin hakan. Da ta tabbatar masa cewa gaskiya ne, sai ya fara faɗa tare da cewar, ya ke ‘yata, kin san ina tsoratar da ke azabar Allah game da fusata da fushin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kanki. Ya ke ‘yata, kada ki yadda ki biye ma waɗannan wadda kyawunta da san da Annabi yake mata suka ruɗar da ita. Hausawa suna cewa duk wanda ya riga ka bacci to zai riga ka tashi. Abin da ake nufi a nan dai shine kasancewar Nana Hafsat ta girmi Nana Aisha, haka yasa a wasu lokuta takan nuna mata tafi ta wayo. Kamar yadda aka karɓo daga Nana Aisha radiyallahu anha, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai yi tafiya yakan yi ƙuri'a tsakanin matansa. Wata rana sai ƙuri'a ta faɗa a kan su biyu, ita da Hafsat. Ta ce sai muka tafi tare da shi, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Hafsat ta ce da Nana Aisha, mu yi canjin raƙumi mana wannan dare domin ki sha kallo, ni ma na sha kallo. Sai Nana Aisha ta ce hakan kuwa za a yi. Sai ta hau raƙuminta.
Manzon Allah ya je kusa da raƙumin Nana Aisha ya sallama, suka yi tafiya tare da Hafsat har suka sauka. Yayin da Nana Aisha ta ga Annabi bai je wajenta ba, sai kishi ya motsa. Da suka sauka sai ta sa ƙafarta ta cikin ciyayi tana cewa, ya Ubangiji, ka sa kunama ko maciji ya cije ni. Manzanka ne, babu abin da zan iya ce mishi. Wani abin da ya kamata mu sani ko kuma mu yi nazari a nan, Allah subhanahu wa ta'ala yakan afkar da wasu abubuwa a zamanin Annabi, yana yin hakan ne domin ya saukar da wahayi a kansu. Waɗansu abubuwa kuwa ba wai kawai a kan sahabbai suke faruwa ba, a'a, har ma sukan faru a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma tsakaninsa da iyalinsa. Idan muka yi nazari, ga wasu misalai kaɗan na abubuwan da suka faru a gidansa kamar haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yakan bi ɗakunan matansa da yamma domin gaisawa da su. A wani lokaci sai matan suka lura cewar yana jimawa a ɗakin Nana Zainabu idan ya shiga. Ashe Nana Zainab zuma ta samu take dakatar da shi, duk sanda ya shiga to za ta ba shi zuma ya sha. Wannan ne ya sa kishi ya motsa wa Nana Aisha da Nana Hafsat, don haka sai suka shirya tsakaninsu cewar idan ya zo za su ce suna jin wani magafiru a tare da shi. Hakan kuwa suka yi, ƙarshe sai da suka sa Annabi ya haramta wa kansa shan zuman nan domin ya ƙi jinin a ji wani wari a tare da shi. Bukari ya ruwaito wannan hadisi. Abu na biyu da za mu yi nazari kuma, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaɗaita da sadakarsa Nana Mariya a ɗakin Nana Hafsat. Wannan ne ya sa ran Nana Hafsat ya ɓace har sai da ta yi kuka. Ganin haka sai tausayinta ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya lallashe ta. A ƙarshe ya haramta wa kansa Nana Mariya, ya yi mata albishir da cewa Abubakar da Umar za su yi halifanci bayan rasuwarsa. Amma ina, an ce ƙaddara ta riga fata. Sai Nana Hafsat ta gaya wa Nana Aisha, shi kuma Allah ya sanar da shi. Mai yiwuwa wannan lamari ya isa ga sauran matansa. Mun san kuma Nana Mariya ita kaɗai ce ta haihu da manzon Allah a cikinsu. Don haka a ƙarshe dai wannan ne sa Annabi ya saki Nana Hafsat, ya ƙaurace wa sauran matansa, ya kaɗaita a wani ɗaki har kwanaki 29. Wannan shine Allah ya ba mu labari a littafinsa mai girma mai tsarki, kamar yadda yake cewa, ya kai Annabi, dan me ka haramta wa kanka abin da Allah ya halarta maka saboda neman yardar matanka? Allah mai jin ƙai ne kuma Allah mai gafara ne. Na biyu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce, haƙiƙa Allah ya faranta muku warwarewar nitsuwar rantsuwarku, kuma Allah ne mataimaki, kuma Allah ne masani, kuma mai hikima akan lamuranku. A ta uku kuwa Allah ya ce, yayin da Annabi ya faɗi wani sirri ga wata daga cikin matansa, to yayin da ita kuma ta ba da labarin nan da shi, Allah ya bayyana shi a gare shi, ya sanar da shi sahihinsa, sai ya kau da kai da barin sahihin. Yayin da ya ba ta labari, ta ce, wane ne ya gaya maka wannan? Sai ya ce, masani kuma mai labari akan komai shi ya gaya mini. Idan muka yi nazari a nan, abin da za mu ƙaru da shi kuma mu ƙara tabbatarwa da abin da ya faru a gidan Annabi, to dukansa ƙaddara ce. Bayan kasancewarsa sanadin saukar da ayoyin da suka gabata, hakan ya zamana sanadin wani yabo da Allah ya yi wa Nana Hafsat akan abin da take nufi a nan dai shine, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ta, sai gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Jibrilu da cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mayar da Hafsat saboda tana da yawan azumi da tsayuwar dare, kuma matarsa ce a aljanna. Don haka ya mai da ita. Rayuwarta ya kasance wani yanayi, Allahu Akbar.
Nana Hafsat ta rasu ne a watan Sha'aban shekara ta 45 bayan hijira. A zamanin Khalifa Mu'awiya. Ta rasu tana da shekaru 60. Ɗan uwanta Sayyidina Abdullahi shi ya limanci sallarta. Wata zundumemiyar mota ce ta katse wannan tarihi wadda ta shigo harabar gidan. Motan ta ɗauki hankalin mutanen. Mutane da suka fito daga cikin motar daga ganin su kasan ƙosassu ne ɗirka-ɗirka, suna da rufin asiri duk inda suka zauna. Wanda ya fito daga gaban motar kusa da direba shi ya yi musu jagora zuwa ofishin shugaba. Lokacin da su Ummimi da yara suka durƙusa suka gaishe su, sannan Surayya ta yi wata irin zabura tare da tsalle cikin ƙara ta ce, "Kawu." Wanda ta kira da kawu ya juyo da sauri yana ganin ta ce, "Surayyat." Ai kuwa take ta tafi da gudu ta rungume shi tana kuka da farin ciki, yana cewa abokiyar tafiyar tasa, "Ka ganta, ka ganta, wannan ita ce ‘'yar tawa, ita ce ‘'yata, ita ce ‘'yata, ‘'yar ɗan uwana ne wanda aka yi musu ta'addancin nan." Ya riƙe ta suna tana kuka suka ƙarisa ofis ɗin shugaba. Shugabar ta tare su cikin mutuncinta da yadda take karrama baƙinta, cikin fara'a ta ce, domin da alama ta san ɗan uwan Surayyat ne yau Allah ya bayyanar da su. "Alhaji, yaya na ganka da ‘'yata kun taho?" Ya ce, "‘Yarki ko dai ‘'yata?" "To wannan ‘'yata ce, na zo tafiya da abata." Ta ce, "Ikon Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na yi farin ciki sosai da Allah ya bayyanar da wani na Surayyat, domin Surayyat ta ga ƙaddara da jarabawar Ubangiji." Ya girgiza kai cikin tausayi ya ce, "Allah sarki, haka rayuwa take. Muna can muna cikin jin daɗi da walwala da nishaɗi, ashe ‘yarmu tana cikin ƙuncin zuciya da wahala, sai kuma ƙaddarar Ubangiji da bata isa ta tsallake ba." Mama ta ce, "Haka ne." Kawun ya ce, "Ni sunana Alhaji Aliyu, ni da mahaifin Surayyat uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, ni nake bin sa a haihuwa, muna zaune a ƙasarmu. Lokacin da ya haifi ya auri mahaifiyar wannan yarinyar da yake ‘yar abokin maƙwabtanmu take a gidan mahaifinta, yana jin gidan mahaifinta yana jikin namu ne. Akwai zumuncin maƙotaka mai ƙarfi tsakaninmu, har aure ya shiga tsakani. To sai yaya ya ɗauko matarsa suka taho nan ƙasar da yake a nan yake nema da kansa, da yake shi a nan Allah ya yi zamansa ya kuma arzikinsa. Duk shekara yana zuwa ganin gida, bai taɓa fashin zuwa a shekara ba. Ni ma nakan zo lokaci-lokaci, amma zuwan nawa bai fi a ƙirga ba, saboda nakan yi shekara 2, 3, wani lokaci har 4 kafin na zo. Su za su zo sau 4. To wannan shekara da muka ji shiru, na yi waya ya fi sau 50 babu amsa, bare kuma na san me za ta gaya mini. Da na ga ya ɗora wata 6 a kan shekara bai zo ba, watanninsa 18 rabonsa da gida yanzu. Don haka hankalinmu ya ƙi kwanciya, shi ya sa na biyo sawu. Kwanaki na 2 a garin nan ina bincike, duk ina zuwa gidan sai na tarar da wasu a ciki. Da na tambaye su ina masu gidan, suka ce sayan gidan suka yi a hannun wata mata. Shekaran jiya da na yi bincike sai na samu labarin nan a bakin DPO wadda kes ɗin yake hannunsa. Na je gare shi na gaya masa komai. Bayan ya gaya min komai nema, har yanzu ya ce mini suna nan suna tarkon kama 'yan fashin nan da matan marigayi tunda an tabbatar da hannunta. Mama ta ce ƙwarai kuwa, domin kwanaki ɗan fashin ya zo har nan gidan ya ritsa Surayyat da Ummimi, wai zai tafi da su saboda ‘yarsa. Don haka ne muka ƙara saka matakan tsaro da tarkon da muka yi domin kama shi. Amma kamar yana da masaniya ya ƙi dawowa. Kawu ya ce, "Hajiya, mun gode da wannan taimako da kuka yi mana, saboda da ba don ku ba da yanzu yarinyar nan ta shiga duniya. Wannan aiki da kuke yi na tallafar 'ya'ya marayu da waɗanda ba su da iyaye, to sai dai mu ce Allah ya biya ku, domin babu wani abu wadda ɗan adam zai iya biyan ku da shi." Mama ta ce, "Haka ne, ladan Allah muke kwaɗayi, domin muna sa ran ta wannan aiki mu samu aljannar mu."
Saboda yanda jama'a suke ta mana fatan alkhairi da addu'a, hakan ya sa muke ƙara ƙaimi mu ma. Kawu ya ce, ai wallahi za ku samu, don ba ƙaramin jin daɗi muka yi ba, kun taimaka sosai. Mama ta yi dariya, to Allah ya tabbatar mana da alkhairi, suka amsa da amin. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a littafin Mu Ma 'Ya'ya Ne. Littafi na uku. Littafin da Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda nishaɗantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa, ilmantarwa. Shikenan. Mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Za ku samu yadda kuke so domin ba ƙaramin jihadi kuke yi ba. Mama ta yi dariya ta ce, to Allah ya taimaka ya tabbatar mana da alkhairi, suka amsa da amin. Ina ga inda muka dakata kenan, to yanzu mu je zuwa. Mama ta ce, Surayya, to je ki haɗo kayanki ku tafi, ina bebin ne? Bebin tana bayan Ummimi. Ta ce, tashin hankali. Ai ko yanzu za a sha rigima da fama. Ummimi uwar san yara da saurin sabo kenan. Yanzu kafin wannan abu ya bar zuciyarta to sai an jima. Surayya ta ɗauko ɗan abin da za ta buƙata ta bar komai a gidan. Mama ta sa aka kirawo Ummimi ta ce, to Ummimi, kwanto mata bebi mana, yau dai Allah ya amshi addu'ar mu, ‘'yan uwan Surayyar sun bayyana. Ai kuwa take Ummimi ta fashe da kuka. Mama, mu kaɗai kenan za mu kasance mu ne Betulman? Mama, yanzu ba mu da wani wadda zai zo wata rana ya karɓe mu? Mama, ba mu da wani ‘'yan uwa? Mama, haka rayuwarmu za ta kasance sai dai wata rana ku aurar da mu ga wanda suka buƙata? Mu je mu yi ta shan baƙin ciki da wahalhalu a cikin duniya? Ana zagin mu da hantaran mu da gori, a kira mu da shegu, a kira mu da 'ya'yan kwararo ko titi. Ta durƙusa a gaban mama ta sa mata wani irin kuka mai tsumare. Kawo, don Allah, don Allah kawo, a wajajenku baka taɓa jin labarin matan da ta taɓa ‘yar da jaririya ba tsawon shekaru 17? Don Allah kawo, idan ka taɓa jin labarin, ka haɗa ni da ita, don Allah kawo, ka taimaka min. Mahaifiyata ce. Kawo, in ka taɓa ji ka sada ni da ita, mahaifiyata ce. Aƙalla ne ma ko da zan samu na tsira da dangin, ko da dangin uwata. Na rungume uwata, ni ma na ɗanɗani irin soyayyarta ta uwa da ‘ya. Na ji yadda ‘ya'ya masu gata suke ji a jikin iyayensu. Kawo, don girman Allah, don Allah kawo. Duk abin da Ummimi take faɗa kuwa cike da tausayinta wadda ya addabe shi. Har ya fito da wayar shi yake mata bidiyo recording. Ita bata damu da haka ba. A ganinta ta haka ne ma uwarta za ta fi tausayinta har ma ta zo ta karɓe ta. Kawu ya ce, Ummimi, yanzu idan Allah ya sa kika ga mahaifiyarki, ba za ki ƙi sauraren ta ba saboda jin haushi da tsanarta akan abin da ta yi miki, ba za ki tsane ta ba ko kuma ki guje ta ko ki mata wani wulaƙanci saboda ta samar da ke ba ta hanyar aure ba ko kuma a kwararo kamar yadda ake faɗa. Wallahi kawo, ba na jin tsanarta, ba na jin kuma zan tsane ta. Ba zan tsane ta ba kawo, son ta nake yi. Kawo, baka ji yadda nake ji a zuciyata ba, yadda zuciyata kullum take ɗokin ganinta. Ina ɗokin ganinta ni ma wata rana na ga uwar da ta haife ni. Wallahi kawo, na daɗe da yafe mata. Na daɗe da yafe mata, na daɗe da yafe wa babata duk abin da ta yi. Tun ran da na san kaina, na yafe wa uwata jefar da ni da ta yi. Wallahi na yafe, dama, dama, dama nan gaba zan ga babata. Ina ma ni ma in kasance ni ce bebi da nake tare, na ga babata ta rungume ni. Ta rungume ƙaddarar da ta afkar mata, bata jefar da ni ba ta riƙe ni. Mama ta ce, ya isa haka Surayyat. Ummimi. Surayyat, karɓi bebin nan ku tafi. Surayya ta karɓi bebi tana kuka. Ummimi ta ƙyar ta sake mata, ta taso ta rungume ta.
Ta ƙanƙame ta tana kuka, dukansu kuka suke yi. Ummi na cewa, Allah ya ba mu ita ki Surayyat, Allah ya haɗa mu da abbanmu muma, ya haɗa mu da babaninmu. Allah ka sa tawa uwar ko da kuturwa ce ko gurguwa ce, Allah ka haɗa ni da ita, Allah ka haɗa ni da ita, na rungume ta na ji ɗumin jikin uwata. Na yi ta cewa umma na, don Allah ki so ni ko ƙaƙa, ummata ki so ni. Mama ta ce, Ummimi ya isa, ki wuce, ki tafi ɗakin ku. Da ƙyar ta sake Surayyat ta tafi a hankali tana waiwayensu tana share hawaye. Ta yi ɓangaren su da gudu ta wuce ɗakin su tana kuka. Mariya, Safiya da sauransu suka yi taurin tasowa gare ta tare da tambayar ta mai ke faruwa. Lafiya ummita, me haka ne? Me ke samun ki? Muryar ta kamar za ta sheƙe dan kuka. Ta riƙo hannuwansu, Surayyat ‘'yar gata ce, Surayyat ‘'yar gata ce gaba da baya, domin danginta sun bayyana yanzu za su tafi da ita garinsu. Ƙanin babansu ya zo zai tafi da ita, mu kuwa ba mu da kowa, ba mu da wanda zai zo ya tafi da mu. Shi kenan rayuwarmu a haka za ta ƙare, haka za mu yi ta zama, babu wani namu da zai zo ya tafi da mu. Allah sarki, waye zai ji kanmu? Sai ta jawo gaba ɗayansu suka rungume juna suka yi ta kuka. Mama Sabuwa ta ce, ya kamata ku sa wa zuciyoyinku haƙuri da salama, ku rungumi jarabawar Ubangiji, ku ci gaba da addu'a, saboda addu'a ita kaɗai ce tafi alkhairi a tare da ku. Allah ya haɗa ku da iyayenku, Allah ya sa suna raye, idan ba sa raye, Allah ya haɗa ku da danginsu ko ma ku huta. Suka amsa da amin, daga nan suka ɗau dangana suka yi shiru. Surayyat kuwa da kawunta suna isa zuwa ƙasarsu ta gado. Ta ga dangi da dandazon ‘yan uwa duk sun zo tarayyarta, saboda ya yi musu waya cewar gashi nan tare da Surayyat. Dangi suka rungume ta tana kuka, suna kuka na rashin iyayenta. Ita kuwa tana kukan farin ciki ne na yau za ta kwana cikin danginta da ‘yan uwanta da iyayenta. Dubi duk yadda mutanen nan, wasu daga dangin mahaifiyarta da dangin mahaifinta, suke ta kula da ita. Lallai ita ‘yar gata ce kuma mai yawan dangi, ‘yan uwa suna son ta saboda yadda suke son iyayenta. Kakarta ta wajen uwa ta rungume ta tana ta sharɓar kuka. Surayyat kuwa share mata hawaye take yi tana cewa, dan Allah Mamadi, ki daina kuka, ni nawa kukan ya ƙare tunda har na dawo gare ku. Mamadi ta ce, Allah wadaran waɗannan mutane waɗanda suka yi sanadiyar mutuwan Alhaji suka zo suka yi miki wannan ɗanyen aiki. Wannan baƙin ciki ne har ya samu rabo na wannan ya ta samu. Ƙanin babar ta ya ce, to yanzu ya za mu yi Mamadi? Haka Allah ya shirya mata, ba yadda za mu yi, sai dai mu rungumi ƙaddara mu ta yi wa Allah godiya. Da suka je gida aka baje musu abinci kala-kala a gabansu. Ga mamakinta kuwa kowa yana riƙe da bebin nan yana haba-haba da ita. Haka suka ci gaba da kula da bebin nan, babu wanda yake tsananta ko kuma tsangwamarta. To ya za su yi da aikin ƙaddara wadda aka ce ta riga fata? Allah sarki, wannan kenan. Nan da nan ta zauna suka saka ta a gaba, tana ba su labari tun auren babanta da Hajiya Sarai, da kuma abin da ya faru da shi wanda da sa hannun Hajiya Sarai, har ma abin da ya faru a gare ta da yadda ɗan garuwa da mai adaidaita sahu suka kai ta gidan marayu. Ta gaya musu abin da ya faru, suka tausaya mata, suka ce lallai dukkaninsu suka riƙe ni. A nan ne ta rinƙa ba su labarin zamanta a gidan marayu da alherin da mama ta yi mata da kirkinta na yadda take kula da su, ga mutuncin Ummemi da son yara da ƙoƙarin haɗa kansu don su haɗe su zama ‘'yan uwan juna tunda ba su da kowa sai Allah. Sai kawun nan nasu. A nan kawun ya buɗe musu wayarsa ya nuna musu Bidiyon Ummimi, duk sai suka ji matuƙar tausayinta yanda ta karya musu zuciya. Kowa a wurin tausayinta yake ji, suna mata fatan haɗuwa da mahaifiyarta ko za ta rabu da ƙuncin da take ciki. Surayya ta koma makaranta, a nan kuwa gurin kakanta take barin Bebi, ba gidansu ba, ta gidan kawunta, tunda maƙotan juna ne. Daga nan hankalinta a kwance, ba ta da wata damuwa, ta ci gaba da karatu. Bebi tana ta tasowa, tana yawan yawonta ko'ina, tunda shekaranta 1 kenan iyaye sun yaye ta, ta yi ƙalau da ita. Daga baya sai ta kama ƙyanda. Mamadi tana kula da ita wajen ba ta magani da allurai, amma Allah bai yi rayayya ba ce. Bebi ta mutu ta bar su da kewarta saboda sabo. Kun san yara akwai saurin shiga rai. Surayyat ta yi kuka, ta yi kuka ba kaɗan ba. Ta haƙura ta fawwala wa Allah lamuranta, ta dage ta ci gaba da karatunta duk da yanda ‘'yan garinsu suke fitowa domin aurenta ta ƙi. Ta ce karatu za ta yi, kawu ya ce a ƙyale ta ta yi karatunta. Ai za ta san gwagwarmayar rayuwa, gwanda ta yi ilimi kawai. Tunda haka ta kasance. Wannan kenan abin da ya faru a can garin su Surayyat bayan komawarta gida, da yadda abubuwa suka wakana inda ta shiga danginta da kuma rasuwar ‘yarta. Kun ji yadda lamarin ya wakana. Don haka yanzu zan tarkata ‘'yan komatsaina na dawo ƙasa ta Naija mai cike da matsaloli da abubuwan al'ajabi. Sai Naija. To shi kenan, mun iso a Naija. A yadda na tarar da gidan marayun kuwa, tun bayan tafiyar Surayyat, Ummimi ta daɗe bata sake nutsuwa da sakin ranta ba saboda tunanin yadda nasu rayuwar za ta kasance. Sai cewa take yi, ina ma ita ce Surayyat, da ta huta, duk da ba ta da uwa ba ta da uba, amma ai ita 'yar halak ce. Yanzu haka rayuwarsu za ta kasance, amma ai ita 'yar halak ce. Lallai akwai matsala. Yanzu gashi ita Surayyat ta koma hannun iyayenta, sun yarda da ƙaddara, ba su guji 'yar hannunta ba wadda ta kasance shegiya. Mama ta rinƙa ƙwalla tausayinta. Gefe guda tana ta ƙwala mata kira, "Ummimi, ummita, Ummimi." Ta firgita, cikin firgita ta ce, "Na'am mama." Ta taso ta durƙusa, jikinta babu ƙwari, ta zo gabanta. "Gani mama." Ta ɗago kai ta dafa kafaɗarta ta ce, "Haba Ummimi, ba za ki raba kanki da damuwa ba kenan? Ummimi, ke fa mai haƙuri ce, mai yarda da tawakkali, mai tawakkali da yarda da ƙaddara. Me yasa ba za ki ci gaba da juriya da haƙuri ba? Me yasa kike sa wa kanki tunane-tunane? Ba kya tsoron ciwon hawan jini ya kama ki? Ki daina tunani, kin ji Ummi?" Ta ce, "To mama, ki yi haƙuri, na daina, ba zan kuma ba." Ta ce, "Yauwa Ummi, kirawo ragowar ‘yan uwanki, yau da ni za a yi hiran." Ta ce, "To." Kafin ta dawo, mama ta sa an shimfiɗa babban tabarma da darduma a tsakiya ta zauna. Gaba ɗaya yaran suka zo suka zazzagaye ta, suka zazzauna suka sa ta a tsakiya. Amman ‘yan yankan lemo da yawa an yayyanka da kankana, ayaba, fal, kowa ya sa hannu yana ɗauka ana ci. Ummimi tana ta damƙa wa ƙananan yara a hannunsu. Mama Sabuwa ne ta iso da kulan abinci tana murmushi ta ce, "Mama, yau kuma da kanki ke da iyalan naki kuke dinan ne?" Mama ta ce, "To yaya na iya?" Ummita Ummi ce mai haɗa kan yaran, kwana biyu kuma ta ƙi daɗin azanci. Ta tafi kogon tunanin nan nata. Mama ta ce, "Allah sarki, uwar ɗaki na kenan. Ai ita sabonta ne yayi yawa, shi yake haddasa mata damuwa. Duk sanda aka ɗauki wani yaro daga gidan nan sai a hankali."
Mama, zubo mana abin da kika girka mana. Mama ta zubo farfesun kaji, duk an yayyanka gaba-gaba. Manyan duk suka ɗaɗɗauka, yaran ma aka damƙa musu. Suna ta dangulan gurasa da romon nan. An haɗa musu lemo, an ɗaura musu a robobi, duk an ba su. Kowanne da tsinkensa suna tsotsa. Suna gama ci, duk sun wanke hannunsu. Mama tana musu labarai irin nasu na mutanen da, wadda ita ma kakanninta suka bata labari. Tana ba su labari suna ta kan dariya, suka shagala da dariya. Suka shagala cikin dariyarsu na farin ciki, zuciyarsu ta wanke. Duk wani damuwa da tunani suka wuce, tamkar ba su cikin wani ɓacin rai da damuwa. Ummimi sai dariya take tare da cewa, "Kai, labari ya yi daɗi, mama ki ci gaba." Sai kuma aka yi yaya. Ganin mama ta yi shiru, ta buɗe baki tana kallon hanya, wadda da alamar a fuskarta. Sai Ummimi ta juya a hankali ta bi setin inda mama take kallo. Ai kuwa zubur ta miƙe tana mutsutsuke ido, a tunaninta ko kuma mafarki take yi, ba da gaske ba ne al'amarin. A hankali a hankali ta ɗaga hannunta tana nuna shi da ɗan yatsa ta ce, "Sa'id." Har yanzu dai kada ku manta, muna nan a cikin littafin Mu Ma 'Ya'ya Ne. Littafi na uku, littafin da ya samu rubutowa daga Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi. Ni kuwa Ɗan Hamza na karanto muku shi. Haka zalika kuma daga taskar Ɗan Hamza kuke sauraron wannan daddaɗan labari mai nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa. Daga bakin Ɗan Hamza. Nake cewa ku kasance da domin samun daɗaɗɗen labarai. To sai dai na ce a yi haƙuri, mu daure mu je zuwa mu ƙarisa sauran labarin. To mu je zuwa. A ci gaba da labarinmu na littafin Mu Ma 'Ya'ya Ne, wadda kuke sauraro daga nan taskar Ɗan Hamza. A hankali ta ɗaga hannunta ta nuna shi da ɗan yatsa ta ce, "Sa'id." Ai kuwa take cikin hanzari da azama da sauri ta miƙe, ta nufi inda yake tana dariya. Duk da dai zuciyarta cike take da fargabar ganin yadda Sa'id ɗin ya yi haɗe ransa, ya yi kutun-kutun, ya ƙi fara'a, ransa a ɓace kwata-kwata, babu wani sakin fuska a tare da shi, bare kuma ya yi murmushi. Lallai akwai matsala. Wannan ne ya sa nema Ɗan Hamza nake mai neman uzuri. Don haka ai min uzuri da haƙuri, zan huta a nan. Sai mun haɗu a littafi na huɗu, wadda tare suke da na uku. Don jin yadda za ta kasance, sai ku nemi littafin Mu Ma 'Ya'ya Ne, littafi na huɗu. Na uku da na huɗun tare suka fito muku. Kada ku damu, ku nema kawai ku sha labari. Kuma daga taskar Ɗan Hamza.